أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanwa musulmi, muna yin godiya ga Allah tsarkakakken sarki wanda ya cancanci ibada ta gaskiya a ko'ina a sama da ƙasa, kuma wanda shine ake nufin shi domin biyan buƙata, shine wanda yake tsamar da mutane daga cikin halayen da suka fada ciki na rikici da kuma mawuyatan al'amura, shine wanda yake bayar da gudunmawa ga dukkanin bayi. To alhamdulillahi, yau muna Juma'a, 2 ga watan Jumadal Ula, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai kenan da 24 ga watan Oktoba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna godiya ga Allah kuma muna roƙon shi da ya ƙara mana abin da ya yi mana na ni'ima, ya kuma tsare mana. Allah ya tsare mu daga rasa ni'imar da ya yi mana, ni'imar da Allah ya ba mu ta arziki, da ni'ima ta lafiya, da ni'ima ta zaman lafiya. Allah ya dawo mu mana da ita. Iya zuwa yanzu muna cikin kariya da kuma tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mai gajiyawa ba ne ba. Muna roƙonka ya rabbal alamin da ka ci gaba da ba mu arziki da kariya da kuma kubutarwa da tsare mu har lokacin da za mu gamu da kai. Allah ka taimake mu domin tsarkin sunayenka. Muna roƙon Allah tsarkakken sarki da ya tsarkake wannan ƙasa daga gurɓatattu da kuma miyagu wanda suke neman su lalata ƙasar, barayi manya-manya da ƙananan su wanda ake kason kuɗi da su cikin gari da daji. Allah ya tona musu asiri, Allah kuma ya karya su. Allah ya kawo mana jagorori na gari wanda za su yi adalci wurin gudanar da mulki, wanda suke gurɓatattu kuma Allah ya kawo mana da su domin tsarkin sunayen shi. To ƴan uwa musulmi, muna godiya ga Allah. A wancan mako da ya wuce mun tsaya kan aya ta 88. Nan?
Haka ne.
Ko? Mun tsaya kan aya ta 88. Eh?
Haka ne. Baka zo ba ranar.
Suratul Hijri ko? Muna cikin Suratul Hijri ne. Muna aya ta 87, to za mu tashi kan aya ta 88 ɗin ko?
89.
Da tara? To na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل إني أنا النذير المبين.
To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ma annabinsa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ga abin da na baka, amma babu wanda na ba sai kai kaɗai a cikin dukkan annabawa da manzanni. Walaƙad atainaka sab'an, haƙiƙa mun baka bakwai daga cikin ayoyi. Sura ce wacce ta ƙunshi bakwai minal masani, daga cikin abin da ake Nana ta karanta su. Wal Qur'an al azim, kuma mun baka alqur'ani mai girma. To wannan bakwai Ma'ana ayoyi bakwai, sura ce mai ayoyi bakwai wacce ake nanata ta a kullum. Allah ya ba manzan Allah da kuma Alkur'ani mai girma. Kuma ita wannan sura da Allah ya ba manzan Allah, duk abin da ke cikin Alkur'ani, manufofin Alkur'ani, fa'idojin Alkur'ani, karantarwa Alkur'ani, da kwaɗaitarwa, da tsoratarwa, da ɗora mutane kan hanya ta gari, da ɗauke mutane daga mummunar hanya, da nuna musu sharrinta, da nuna musu alfanu na kyawawan hanyoyi, duka Suratul Fatiha ta kunsa. Saboda haka Suratul Fatiha ta ƙunshi dukkan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki bai ba kowa ba cikin manzanni, sai ya ɗauka ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine fiyayyen halittu. A cikin dukkan halittu shi ya fi kowa, shine zaɓaɓɓe a cikin halittun Allah, shi Allah ya zaɓa sama da kowa. A cikin wanda Allah ya fi so, shi Allah yake so sama da kowa. A cikin wanda Allah zai ba su matsayi, shine Allah ya ɗauka ya ba matsayin da bai ba kowa ba. Yanzu an ce ka nuna mu'jizar wani manzo daga cikin manzanni, ba za ka iya kawowa ba, sai dai iyayen da littafin mai bayani. Amma babu mu'jizar da yau a doron ƙasa za a iya nuna ta a ce gata, a ce ga raƙuma, ga tago Annabi Salihu ba ta, a ce ga sandan Annabi Musa ba sandan nan. Amma mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana nan, ga ta muna karantawa Ƙur'ani. Kuma ma lalle na ga kyautattuwan mu karanta mu'jizatin Rasul. Akwai wani babban malami na musulunci, malami na hadisi, ina nan da littafin shi, ya karantar da mu, Farfesa ne, amma ina nan bayan na dawo bai wuce shekara 2 ba zuwa 3 Allah ya karɓa abin shi. To ya yi rubutu kan mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mujalladi 2 ya yi su. Saboda haka akwai buƙatar lalle ne mu karanta mu san mu'jizozin Annabi don ƙara sanin Annabi da ƙara san shi da kuma bin sunnar shi. Ba san Annabi irin na 'yan bid'a ba, san Annabi na iya fatan baki, a'a, san Annabi na yin da'a a gare shi. Domin in dai kai mai san shi da gaske, to za ka yi mai da'a. To irin wannan muke so mu nuna wa mutane, mu kuma ɗora su zuwa wannan hanyar. Insha Allahu yana daga cikin jerin abin da za mu karanta a wannan masallaci da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da Allah ya ba annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wato duniya, sai Allah ya hane shi game da ɗaga ido zuwa ga kallanta, cewa kada ka ɗaga ido ka kalli duniya, ka kalli 'yan duniya, ka kalli 'yan lagwada, ka ɗaga ido. Shi yasa ya ce la tamuddanna ainaika, kada ka miƙa idanuwanka ila ma mata'ana bihi, zuwa ga wanda muka jiyar da shi daɗin duniya, azwajan muka bashi wato abubuwa iri daban-daban nan cikin duniya, wa'annan da muka ni'imta musu rayuwa, wato kada ka wanda muka ba su, wato abinda ake nufi da azwajan ba mata ake nufi ba, ana nufin arziki nau'i iri daban-daban na duniya da muka yi musu, muka ba su. Allah ya ce ya yi musu haka ne minhum, daga cikin kafirai, kafirai da muka ba su arziki daban-daban iri-iri. La tamuddanna aynayka, kada ka mika idanuwanka ila ma matta'na bihi, zuwa ga wanda muka jiyar da shi daɗi, daɗin mai azwajan nau'i daban-daban, kala daban-daban, minhum, daga cikin kafirai. Wala tahzan alaihim, kuma kada kai baƙin ciki a kansu, domin wannan ni'imomin da aka musu da kayayyakin duniya inuwa ce mai gushewa, ba inuwa ce mai tabbata ba, a inuwa ce mai gushewa. Wala tahzan alaihim, kuma kakkai bakin cikin abin da suke yi maka, ƙaryata ka da suke yi, kakkai bakin ciki. Dan sun ƙaryata ka kai yasa kai bakin ciki ya Rasulullah. Sannan waqfid janahaka lil mu'minin, kuma ka zamanto mai ƙasƙantar da kanka ga waɗanda suka yi imani, ka zama mai tawabu'u, kar ka zama mai ɗagawa da toroko da jiji da kai, a'a, ka zama mai ƙasƙantar da kanka ga waɗannan da suke tare da kai, na waɗannan bayan Allah da suka yi imani da kai.
Shi yasa haka annabi ya kasance kan hau abun hawa. Manzon Allah saboda shi mai tawadu ne, yana hawa jaki, yana yin goyo in ya hau dabba, yana yin goyo ma hatta akan jaki. Shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah yakan zauna kafaɗa da kafaɗa da talakawa muminai, yakan ci abinci tare da su bai kyamarsu, ya sha abin sha tare da su bai kyamarsu, yakan yi tafiya tare da su, yakan ziyarce su in kwana biyu bai gansu ba, ba su da lafiya yakan kai musu ziyara, idan ba su raye yakan je a rufe su duka tare da shi. Wannan shine umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, wannan shine ƙasƙantar da kan da ake mishi nufi, da ake nufi da yayi. Mun gane ko? Sannan ya ce mishi, mai tsira da amincin shi tsarkakakken sarki ya ce mishi, wa ƙul, ka ce musu ya kai wannan annabi mai albarka, inni ana nadhirul mubin, lalle ni ne mai gargaɗi bayyananna, mai bayyanannen gargaɗi, ni mai gargaɗi ne, gargaɗin nawa a bayyane yake, kuma gargaɗin da nake yi daga azaba ce wacce take ba mai sauƙi ba. Ina muku gargaɗinta cewa ku kiyaye ta, ku kiyaye hanyar ta, ku ɗauki hanyar da za ta kuɓutar da ku, ta tserar da ku, don kar ku faɗa cikin wannan azabar da ya yi tanadi. Ka faɗi musu haka. Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Wato tsarkaken sarki ya ce, ina yi muku gargaɗi ne kama anzalna alal muqtasimin, wato tsoron cewa abin da ya shafi, abin da ya faɗa ma masu rarraba littafin Allah, iyayen da suke so su rarraba shi, don kada irin wannan abin ya faɗa muku irin yadda ya faɗa masu rarraba littafan Allah, su ce wannan suka yarda da shi, wancan ba su yarda da shi ba. Su ake nufi da almuqtasimin din, masu mayar da littafin Allah kashi-kashi, su kasa wani ɓangare su ce to wannan mun yarda, me yasa muka yarda da shi? Dan yayi daidai da san ranmu, yayi daidai da zaɓin mu. In yayi daidai da san rai, yayi daidai da san zuciya, sai su ce sun yarda da wannan. Wanda kuma ya saba ma san rai su ce wannan aje shi ban da shi. To wannan unzirukum, ina muku gargaɗi, an yusibakum mithlu ma anzalallahu ala al-mufarriqina kutuballahi ajza, wato dan kada irin abin da Allah ya saukar wa masu rarraba littafan Allah zuwa ga yanki yanki, fa yu'minuna bi ba'din wa yakfuruna bi ba'd, su imani da wani ɓangare su kafirce ma ɗayan ɓangaren. To ina muku gargaɗi dan kada irin abin da ya faɗa musu na azaba kuma ya faɗa muku, saboda haka kada ku yi irin yadda suka yi. Min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, an Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, idza arada an yuhlika qaryatan, idan yana so ya halakar da wani gari, izdada sharruhum wa tughyanuhum, sharrun su sai ya dadu, kangarewar su ga Allah sai ya dadu. Fa idan taha, idan lokaci ya ƙare, auqa bihim min al'uqubati ma yastahiquna, sai Allah ya aukan musu da azabar da suka cancanta. Azabar nan da suka cancance ta, da zarar lokacin yayi, an riga an gama ƙure su, sun riga sun miƙe ƙafa, suna ganin sun isa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aukar da azabar a kansu. Mun gane ai ko? Na biyu, yanbaghi akhdhu al-ibra wal 'idha, ya kamata a yi riko da abun lura a kuma wa'aztu min ihlakin lahi ta'ala lil aqwamil kafirin, kallon halakar wanda Allah ya yi wa mutanen da suke kafirai, wa min al mawatin allati udhibu fiha, da kuma lura da wuraren da azabar ta iske su a wannan wuraren. Sai na uku, yanbaghi lil mu'mini alla yanzura ila zakharif ad-dunya wa zaharatiha, ya kamaci mumini kada ya dinga kallon wato kwalliya ta duniya da faranta, kada kwalliya ta duniya ta ruɗe ka, raba ka da hanya Allah, raba ka da tuna Allah, raba ka da yi ma Allah da'a.
Da bin sunan manzon Allah, kada hakan ya ruɗe ka. Wa an yanzura ila ma inda Allah min al'ata, kuma ya kamata duk wanda yake mumini ya kalli abin da ke wurin Allah tsarkakakken sarki na abin da Allah yake yin baiwa zuwa ga bayin shi. Wannan ko babu mafificin abin da Allah ya tanada cikin abin da ya tanada na ni'ima irin aljanna. Aljanna ne ke sama da komai, kuma shi ne ke sama da ita ce take sama da duk wani jin daɗi. To ya kamata mumini ya dinga kallon nan ta wajen abin da zai aikata da kuma wajen abin da zai kiyaya. Abin da ya kamaci mumini kenan. Sai na huɗu kuma na ƙarshe a cikin fa'idoji, alal mu'mini an yakuna ba'idan min al mushrikin. Ya zama wajibi akan mumini ya zamanto yayi nesa da mushrikai ta wajen faɗarsu da wajen aikinsu da wajen duk abin da suke yi, kai nesa da su. Kada kai aiki irin nasu, kada kai magana irin tasu, kada kai ɗabi'antu da ɗabi'u irin nasu. Wala ya hazan, kuma ya wajaba kan mumini da kada ya yi baƙin ciki in lam yu'minu, idan waɗanda suke kafirai ba su yi imani ba, sun ci gaba da kafircinsu, kakkai baƙin ciki. Gane ko? Qariban min al-mu'minin, wato kusa da mu'minai, mutawadi'an lahu, kuma bayan nan ya kamata shi bawan Allah na kirki ya zama kusa yake da muminai, shine qariban min almu'minin, mutawadi'an lahum, kuma mai kaskantar da kai ga yan uwan shi muminai, kada ya dinga musu ɗagawa da nuna isa, kada yayi. Muhibban lahum, kuma ya zama mai son su, walau kanu fuqara, ko da sun kasance talakawa ne. Kada ya ce ai mu inda muke zama ba a zama tare, ba mu zama a inda talaka suke zaune. Ni ko na taɓa ko wani masallaci kuwa, masallaci ne sosai ma, akwai wasu wani mutum shi idan abokan suka zo manya a ranar dama kawai su ba a sahu tare da su saboda su manya ne, ba a haɗa kafa tare da su, ai da su ba su haɗa kafa da talakawa, haka su suke saboda ɓanna. To ba a yarda da wannan ba. Mun fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya samu dace. Na'am.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Allah mai iko kenan. Tunda dai ba ban faɗi suna ba, yanzu Allah kaɗai ne ya san wa nake nufi. Shi wannan mutumin kuma bai mutu ba sai da Allah ya mai jarabawa na talauci mai tsanani. Karewa ma da Allah ya mai jarabawa na talauci mai tsanani, zuwa yake can mahauta inda ake sai da nama, yana ɗan zaunawa irin wasu in sun zo sun sayi nama, in sun ga ɗan mutane a wurin su ɗan ba da naira 20, 50, wanda aka ga suke zauna a ce ɗan taimakawa, Allah ya saka da alheri. A haka wannan mutumin ya cika, a kuma Allah ya mishi na jarabawa. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allazina ja'alu alqur'ana idin, su ne waɗanda suka mayar da Qur'ani ya zama yanki yanki, suka kaskasa ayoyin alqur'ani. Wani suka ce sihiri ne, wani suka ce bokanci ne, wani lokacin su ce bokanci, wani lokacin su ce waƙa. To wanne za mu ɗauka ciki? Sun ce ƙur'ani waƙa ne, suka ce bokanci ne, suka ce dabo ne, suka kuma siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billahi, suka siffanta shi da hauka. To wane ne abin ɗauka a ciki? Shi yasa ka lura ka gani, duk mai zagin Annabi to ba annabin yake zagi ba, domin in ya tashi zagi sai ya kawo wata siffa wanda su kansu kafirai sun san cewa wannan ba siffa Annabi ba ne ba. Kamar yadda yanzu wani wanne ya zo wanda zai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai mai sihiri, ai su da kansu cewa a dai faɗi wani abu ne sihiri, a su cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mai sihiri ba ne ba. Ko an ce makareci za su ce wallahi ba mai ƙarya ba ne ba. Ko an ce mai bokanci ne za su ce wallahi ba mai bokanci ba ne ba. Ko an ce abun zargi, Muhammad abun yabo, kamar yadda matan Abu Lahab sai take ce mishi muzammam, kaga ba da Annabi take ba kenan. Mun gane ai ko? Ita ko tana cewa muzammam abaina wa dinahu qalaina, wai abun zargi minki kuma addinin naka ma minki, kaga ba da Annabi take ba kenan. Mun fahimta ai ko?
To kaga shi yasa duk wanda ya tashi yake sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa ba zai iya kiran sunan Annabi da siffan shi ya soka a haka ba, sai dai ya kira wani abu can daban ya soki wannan abu. Kaga wanda suke cewa tatsuniyoyin mutanen farko ne, to a'a, ba tatsuniyoyin mutanen farko ba ne ba, dai ji a nemo tatsuniyoyin mutanen farkon. Shi manzo Allah bai san tatsuniyoyin mutanen farko ba, dan bai da alaka da ita. Bai taba zuwa inda ake zaman turmi ake karanta labarai na ƙarya ya je zauna ake saurara da shi ba, bai taba yi ba. Bai taba zuwa wurin kalankuwa ba, bai taba zuwa wurin wani wargi ba. Kaga to ba yi da ta kusa ko ta nesa ta inda za a yi mai suka. Yasa wanda ya tashi yin suka, to wani ya suka ba Annabi ba. Mu ga hakikaninmu wani ya suka ba ga Annabi ba, amma hukuncin mai sukan Annabi kuma ya hau kan shi, zai kuma ɗanɗana idan da dokan musulunci. Idan babu dokan musulunci, zai ɗanɗana iya tsawon rayuwar shi cikin kunci, ya kuma tafi mummunan gamuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna gane ko? Alladhina sayyaru alqur'ana ajza, shine wanda suka mai da alqur'ani yanki yanki. Wa qalu, suka ce huwa sihir, sihiri ne, au kahana ko bokanci, au shi'ir ko waƙa. Bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Suka ce adghafu ahlamin, yayi mafarki ne, a'a shi ya kirkiro, a'a mawaki ne, ya zo mana da aya ta ƙarara kamar yadda aka aiko inda suka gabace shi, ya zo mana da taguwa ko ya zo mana da wani abu. Duk waɗannan abubuwan suke ta faɗi. To kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce yayi taimako, ya ba manzon Allah mu'jiza wacce take da umammiya. Mu'jizar shi ita ce alqur'ani. Allah kuma ya saukar da wata, ya saukar da wata, ya tsage yanda suka nema da aka yi komai, amma duk suka ki imani. To dama ka'idar duk wanda suka ce ba za mu yi imani ba sai mun ga aya, ko sun ga aya ba su imani. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce kafirai ma sun ci darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, amma ba za su ci ba a lahira. Wa ma kana Allah yu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai musu azaba tunda kana cikin su, ba zai musu azaba ba tunda dai kana cikin su. Wannan ne dalilin da yasa. Amma duk waɗanda suka ce sai an saukar da aya sannan za su yi imani, aka saukar suka ƙi yin imani, to abin da zai biyo baya sai dai narko na azaba. Wannan shine abin da zai biyo baya. Na'am, fa rabbika lanas'alanna.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Nan tsarkaken sarki ya ce fa rabbika, na rantse da mahalicinka abin bautanka. Allah yake faɗi, ma'ana Allah ya yi rantsuwa da buwayar shi, ya ce la nas'alannahum ajma'in, sai mun tambayi kafirai baki ɗayan abin da suka aikata na laifi, na kafirci da saɓo da suka yi a nan duniya, duk sai mun tambaye su. Sai an tambaye su game da giya da suka sha, game da zina, game da kafirci, sallah da ba su yi ba sai an tambaye su me yasa ba ku yi sallah ba, azumi da ba su yi ba sai an tambaye su me yasa ba su yi azumi ba. Duk abin da Allah ya ce a yi, idan kai in kai zai baka lada, ladan mai yawa. Wanda ya ƙi, tunda Allah ya yi umarni na dole da a yi, to ya cancanci azaba. Sai an musu azaba akan ƙin sallah, azaba akan ƙin yin azumi, azaba akan ƙin cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce tushe, kuma duk wani musulunci dama tushen kenan da aka shiga musulunci, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko ba su imani da haka ba su gamu da Allah, to za a wannan shine farkon kamun da za a musu, kuma wannan shine abin da ya dawo da su cikin wuta. Saboda haka duk abin da Allah ya bayar da umarni ba su yi ba, sai an musu tambaya akan shi. Duk kuma abin da Allah ya hana suka yi, sai an musu tambaya akan shi, kuma an musu azaba. To kaga an tabe, gane ai ko?
Ay lanas'alannahum amma kanu ya'maluna min al-kufri wal ma'asi fi dunya. Za mu musu tambaya abin da suka kasance suke aikatawa na kafirci da sabo a nan duniya. Na'am, fasda bima tu'mar.
عما كانوا يعملون.
Eh, game da abin da duk suka kasance suke aikatawa.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
To tsarkakken sarki ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ana son in za karanta kamar yadda aka ji na yi ko wa a'rid 'anil mushrikin, wa a'rid za ka yi kamar za ka tsaya kenan ko dan harafin ya fita da kyau. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ma'ana kenan fasda, ka bayyanar. Me za ka bayyanar? Fasda bima tu'mar, ka bayyanar da abin da aka maka umarni, ma'ana abin da mahaliccinka Allah tsarkakakken sarki wanda ya cancanci ibada ta gaskiya ya yi maka umarnin da ka bayyanar na yin kira zuwa ga hanyar shi, zuwa ga addinin shi. Wa a'rid 'anil mushrikin, kuma ka kau da kai, kakka waiwaya ka kalli abin da mushrikai suke faɗi da kuma abin da suke aikatawa, ka kau da kai. Ma'ana kada wani abu na ɓanna ya hana maka faɗin gaskiya. Wato wanda za a samu ɓanna a yau saboda wani abun da ake lasa na duniya, idan gaskiya ta taho sai a kasa faɗi a ɓoye. To kaga akwai hatsari ko? Wajibi ne abun duk da aka yi umarni ka bayyana shi. Ai fa'alim ayyuhar rasulu ma amaraka Allah bihi min ad-da'wati ilayhi, ka bayyanar da abin da Allah ya maka umarni na yin kira zuwa gare shi, ya kai wannan manzo mai albarka. Wala taltafit, kada ka waiwaya ila ma yaquluhu wa yaf'aluhu al-mushrikun, zuwa ga abin da mushrikai za su faɗi da kuma abin da suke aikatawa. Kakka waiwayi wannan, kakka kalli haka. Na'am.
إنا كفيناك المستهزئين.
Tsarkakakken sarki ya ce tun a lokacin akwai masu yi wa annabi tsira da aminci izgilanci don abin da suka je ke karantawa na ayoyin Alkur'ani, saboda shi Alkur'ani bin shi ake, bai bin wani. Alkur'ani ba yana rarrashin mu ne ba cewa bari ya faɗa abin da za mu yarda, a abin da Allah ya yarda ne ya zaɓa yake faɗi mana. In ka yarda ka kuɓuta. Jama'a muna gane ai ko? Ƙur'ani ba compromise a ciki, a ce dai bari a lallaɓa, ta iya yiwuwa in ba haka ba za su yarda ba. Abun wato ya yi yawa, amma bari a lallaɓa. A Ƙur'ani bai haka, abin da Allah yake zaɓin shi zai muku daɗi ba zai muku daɗi ba, kuna aikatawa ba ku aikatawa, shi Allah maɗaukin sarki zai faɗi. Saboda haka Ƙur'ani na sama da kowa, Ƙur'ani na sama da kowa. To shi yasa kenan izza ta Alƙur'ani da buwaya ta Alƙur'ani, sai mushrikai suke ma mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi izgilanci, cewa ta yaya sai suke izgilanci. To nan izgilancin da ake yi shine Allah maɗaukacin sarki yake ce manzon shi yake cewa wannan ni zan rama maka, wannan ni zan ɗaukan maka mataki, ni zan tare maka. Inna kafainakal mustahzi'in, wayannan masu yin izgilanci a gare ka kawai wannan babu wanda zai yi da su, wannan ni da su ne. In gane ai ko? Wannan ni da su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake ganin Jibril lokacin da lokaci yayi, kawai Jibril shikenan za a yi umarni, kawai sai ya soke mutum, wani sai a soke shi a kafa, shikenan a sa mai mugun ciwon da ya gani ba. Wani an tashi sai a fesa mai wata guban, shikenan. Akwai wanda sai da ma mutanen gari suka yi gangami suka ce yanzu haka za ku bar ubanku yana wari, ya mutu yana nan yana wari, kun ki zuwa ku ɗauke shi da ku je ku binne. Saboda shi lokacin da ya mutu kowa gudun shi yayi, saboda wari da yake yi da kuma wani irin ciwo yake, duk wanda ya zo kusa da shi zai ɗauki ciwon. Duk suka gudu suka watse suka bar shi.
Gawa ta tawari, sai da aka samu cikin kafiran suka zo suka ce abin aibi, yanzu babanku babban mutum mai arziki wanda yake cikin shugabanni shine zai mutu a gawansa a gida ba ku je ku rufe ba. Sannan aka samu da kira aka je aka rufe. Duk wa'annan masu izgilanci su ne su Umayyatu bin Khalaf, su Asu bin Wa'il, da duk dai ga su nan. Wa'annan su ne masu izgilanci da suka yi izgilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wannan ƙyale ni da su, ni na ishe su, ni ne zan maganin su. To Allah ya maganin su, ba sun san da cutar ta faɗa musu ba, sai dai bala'i da cuta da masifa ta faɗa musu. Kun gane ai ko? Abin da ya faɗa musu kenan su wa'annan. Shi yasa yake cewa inna kafainakal mustazi'in. Kun gane ai ko? Ai yake cewa wala takhaf minhum, kaka ji tsoron su. Faqad kafainaka kaida sakhina min a'immatil kufri min Quraish. Mu mun isan maka daga makircin masu izgilanci daga cikin shugabannin kafirci na daga cikin wato Qurayshawa. Qurayshawa jigajigan shugabannin masu ganin sun isa, wanda duk wanda suka taka ya taku, to kai baka taku ba, kai baka takuwa a gare su. Saboda haka mun isan maka daga abin da suke kullawa na izgilanci da makirci aka yi musu wannan. Na'am.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Wato jama'a, sai dai mu ta addu'a. Addu'an shine Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina neman ka yafe, ina neman wato ka tsare ni daga a ce na yi maka shirka, ka tsare ni daga aikata aiki irin na shirka, bautawa wani Allah, ko ka kira wani Allah ya tsare ka, ko ka kira wani Allah ya yi maka taimako irin taimakon da ba mai iya yi sai Allah, ko ka kira wani Allah na ka faɗa cikin wata damuwa wanda babu mai iya fidda bawa daga irin wannan damuwan in ba Allah ba, ka kira wani Allah da ya yi maka, kamar masu kiran Barhama da Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadiri da Ɗan Nasiru da Rabi'atul Badawiya da Ahmadul Badawi da ire-irensu wanda suke kiran su koma bayan Allah. To lalle ne ku roki Allah ya tsare ka daga haka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga yin shirka ina sani. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Ina neman kuma ka yafe mun, ka rufa mun asiri akan abin da ni ban sani ba, wanda ban san na yi ba, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a. To Allah madaukakin sarki duk mai haɗa shi da wani to bai da wata kima, kuma bai da soyayya Allah, bai samun rangwame, bai samun tsira, bai samun rahama, bai da amfani. Shi yasa ya ce allazina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhara, su ne suke sanya wani abun bautan na daban tare da Allah. Allah wanda ya yi halitta, wanda ke da mallakan dukkan halitta, wanda ke sarrafa dukkan halittu zuwa ga zaɓin shi, abin da ya nufa, abin da yake so, sai suka aje Allah suka cicciko wasu suke yi musu abin da Allah ake wa na nema ko na neman kariya ko na ibada. Wannan shine abin da suke yi. To tsarkaken sarki ce fa saufa ya'lamun, kuma ba ɓata lokaci, abun ba nisa, su suke ganin lokacin da nisa, amma za su san menene sakamako kuma menene aƙibar abin da suka aikata na wannan laifin mai girma. Abin da madaukakin sarki yake cewa kenan, ai allazina yattakhiduna ma'a Allahi ma'budan ghaira, wanda suke riƙen wani abun bauta tare da Allah, fa sawfa ya'lamuna aqibata shirkihim sayyi'a, za su san menene aqiba, menene sakamakon wannan shirkan nasu mai muni. Na'am.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Wala qad na'lamu, kuma haƙiƙa muna da sani, in ji Allah Maɗaukakin sarki, annaka lalle kai ya manzan Allah, yadiqu sadruka, ƙirjinka na ƙuntata, bima yaquluna, da abin da suke faɗi na yin izgilanci ko ƙaryata ka.
Wannan abun na damun ka, yana kuntata maka, muna sane da haka. Saboda girman gaskiyan dan abu ne da ya zo maka daga Allah, babu gaskiyar da take kamar wannan, amma sai aka samu tsinannu wayanda suke ƙaryata ka, suke maka izgilanci. To wannan abun yana kuntata maka kuma yana damunka, muna sane da haka. Ay wa laqad na'lamu annaka ayyuha ar-rasulu yadhiqu sadruka bima yasduru minhum min takdhibihim lak wa sukhratihim mink. Lalle ne muna sane ya kai wannan annabi, abin da ke kuntata maka na abin da ke tasowa da gare su na ƙaryata ka da kuma yin izgilanci a gare ka. Mun san da wannan, mun san da wannan shiri nasu. Amma fasabbih bihamdi rabbik. Na'am.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Amma maganin haka, fasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki da godiya sun tabbata ga Allah tsarkakakke wanda ya cancanci ibada ta gaskiya. Wato fasabbih, ka tsarkake Allah. Fasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi tsarkakewa tare da yin godiya ga mahaliccinka Allah. Wa kun minas sajidina, kuma ka tabbata cikin masu yin sujjada zuwa ga Allah. Wannan shine abin da zai maka maganin dukkan wani kunci. Ai farja ila Allah, ka laɓe zuwa ga Allah, bi tanzihi, ta hanyar tsarkake Allah, amma la yaliqu bihi, ka tsarkake shi ga abin da bai dace da shi ba, wa sanaya alaihi, da kuma yin yabo ga Allah, bi sifati kamalihi, da sifofin nan na kamala Allah. Wa kun min al'abidina lillahi al-musallina la, ka zamanto cikin masu yi ma Allah ibada ko masu yawan yin sallah ga Allah. Wa fi dhalika ilajun li dhiqin sadrik, wannan shi zai magance maka kuncin da ke damun ka cikin kirjinka. Idan kana cikin tsanani, kana cikin damuwa, to ka zama masu cewa subhanallahi wa bihamdihi, kuma ka dinga yawan yin sallah. Duk sanda wata damuwa ta same ka, to kai sallah, sallah ta nafila. Duk sanda damuwa ta same ka, kai sallah, sallah ta nafila. Wannan shi zai fidda kai daga cikin duk abin da yake damun kai, ke kuntata ka. Musamman ma a sallan ka dinga karanta suratul Fatiha zalla, ka karanta suratul Fatiha tare da karanta suratul Kafirun da kuma suratul Ikhlas, tare da karanta suratul Falaq da suratul Nas. Wannan za su yi magani, za su yi magani, magani ba kankankani ba. Domin suratul Ikhlas yana nuna maka cewa to Allah ne dai maishi, shine abin bauta, shine mai halittan kowa da komai, shine mai kyawawan sunaye, kuma shine mai biyan bukatan kowa. To kaga suratul Ikhlas abin take karantar da kai kenan. Suratul Kafirun kuma tana karantar da kai cewa to ba ka ba kafirci, abin da suke bauta daban, abin da kake bautawa daban, addinin su daban, naka daban. Shi kuma suratul Falaq da suratul Nas suna karantar da kai cewa komai halitta Allah ce, kuma komai Allah ke sarrafa shi. Saboda ka roki Allah ya tsare ka, ka roki Allah ya tsare ka daga lokacin safiya, ya tsare ka daga lokacin dare, ya tsare ka daga sharrin masu hassada, ya tsare ka daga sharrin mutane, ya tsare ka daga sharrin masu wasi, ya tsare ka daga sharrin shedanu masu ɓoyewa. Ka roki Allah dai ya tsare ka. To wannan idan kana zai maka maganin dukkan matsaloli, ba sai ka je yan damfara sun maka dabara ba. Kun gane ko? Mutane suna son yan damfara, kuma sun san yan damfaran nan ƙwararru ne. Shi yasa duk abin da ka gani, shi yasa ita ɗariƙa dama hanya ta ɗariƙa ta gini ne kan damfara. Dama in ba damfaran ba za a samu abinci a wurinka? Sai da damfaran. Shi yasa daga cikin damfaran sai a ce ai manzon Allah bai daɗe da barin nan ba, muna tare da shi kullum sai mun gan shi, kullum sai mun gan shi, yana zuwa yana tare da mu. Duk damfaran kenan, yadda za a yi a damfare ka. To duk shi yasa sai ka san wayannan abubuwan. Allah madaukin sarki ya kare mu. Ma in ka kuɓuta yanzu, ka yanzu in ka haka shikenan sun kife ka, sun sa bokiti sun kife maka kai kana zaune, shikenan sai yanda aka yi da kai. In gane ai ko? Sai yanda aka yi da kai. To ba ka kuma da yanci. To me zai sama maka yanci? Bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah. Duk abin da aka kawo ka ce a gaya min hujja. In zai fara ce to za ka fara je can kai kai kadai, amma mu ba mu bai sai ka gaya mana ina ka samu. A Qur'ani malam Wai shine zaka ji kamar da muke da yake mun yi karatun zaure ko? To a karatun zaure sai aka ce ayan izala su suka bata karatu. Saboda wai duk magana an gaya musu sai su ce Allah shi gafarta malam, ai na zan duba wannan in gani. Wa ana so kawai an gaya maka ce Allahu akbar, kawai shikenan ka yarda. Kanka ce a ina zan duba a gani. To mu dole sai ka gaya mana a ina za a duba a gani. Shi yasa duk magana an gaya maka to ina ta samo asali, waye ya faɗi? Faɗin Allah ne? Faɗin manzan Allah ne? To muna so mu sani. Kuma wannan fassarar taka a ina ka same ta? Fassarar fahimtar ka ce? In fahimtar ka ce to ka riƙe kayan ka, ba ma buƙata. A daga annabi aka sami, to a ina annabi ya faɗi? Duk kaga sai mu gani. Shine ka'ida. Mun gane ko? To wannan ne abin da malaman bid'a ba sa so. Ba su su faɗi magana a ce a ina aka samu. So suke in suka faɗa kawai ku ce mun ji mun yi biyayya, shikenan an gama da kai, sun kife ka kenan. Allah maɗaukin sarki ya kare. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Yace wa'budu rabbaka, kai ma Allahnka, kai ma mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da kai daga rashi, wanda ya yi maka baiwa ta annabta, ka yi mishi ibada. Wannan umarni zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake umarni zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni zuwa ga al'ummar shi. Saboda haka wannan umarni zuwa gare mu cewa ka yi ma Allah maɗaukin sarki ibada hatta ya atiyaka al-yaqin, har sai wato mutuwa ta zo maka. Abinda ka tabbatar da zaka yanzu a cikin muna akwai wanda yake musu zai mutu, to shi ake ce mai yaƙini. Shi yasa nan mutuwa sai aka yi amfani da kalmar yaƙini don kowa ya tabbatar da cewa kai ai dai da ka gani yanzu dai muna da numfashi kawai dai abin da zan ce kenan mutuwa, to yanzu dai muna numfashi dai a koda yaushe mutuwa za ta iya zuwa daga baya dai zuwa yanzu ɗin nan, to muna numfashi amma ba mu san me zai faru ba gaba, kusa ko nesa. Kaga yaƙini kenan mutuwa. To kai ta wa Allah ibada har mutuwar ta iske ka. Wayan bid'a suna fassara wannan ayan kai ta wa Allah ibada sai ka kai mataki na yaƙini, ka samu wani muƙami na yarda da Allah, sai su ce to an sauke ibada a kanka. Akwai wani mummunan tsoho, saboda munin aikin shi na ce mishi mummuna, ya ce akwai muƙamin ruh, wai muƙami ne na ruhi wanda idan an kai wannan muƙamin ba a sallah ta kwana 40, ba za a yi sallah ba na tsawon kwana 40 ba tsarki. Jama'a kai kana ga akwai zaman lafiya ce baka alwala? Kai kwana 40 baka alwala akwai zaman lafiya? Kai kwana 40 baka sallah baka alwala akwai zaman lafiya? Ga babu zaman lafiya. To ce akwai wannan maqamin ruh. Allah ya kare mu da wayannan mabannata. Yace wa dawun ka dawwama ala ibadati rabbika, akan yin ibada ga Ubangijinka, wastamirra alaiha, ka doge ka ci gaba kanta, ma dumta hayyan, muddin kana raye, hatta ya atiyakal mautu, har sai mutuwa ta zo maka, wa anta ala zalika, kana nan akan haka. To wannan yaqinin haka sahabbai suka fassara. Al yaqinin nan me ake nufi da shi? Al mautu. Ba yaqini ne da muke faɗi wanda kai kake tunani ba, wanda ake cewa yaqini sakankan cewa. A'a, nan mutuwar dalilin abin da ake nufi da yaƙini, abin da yake ka riga ka tabbatar da zai faru. To su sai suke cewa idan dai kai imani, imanin ka ya kai a tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, ka riga ka sallama, ka miƙa wuya, ka sakankance, to kawai a lokacin an ɗauke ibada a kanka. Kaga wannan ƙarya ne, ɓanna ne. Wannan yaƙinin abin da ake nufi da shi mutuwa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da lahira. To mun zo ƙarshen wannan sura kenan ko? Sai farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wannan sura sunanta suratul Nahli. An ambaci wannan kalma annahal, ƙudan zuma, a cikin wannan sura. Za mu kai inda Allah ya ambaci ƙudan zuma a cikin sura. Mun gane ai ko? Inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ƙudan zuma baiwa ta riƙan gida a wuraren da zai ambata a can gaba za mu ji, kamar duwatsu da itatuwa. Mun gane ai ko? Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu dama ta inda suke yin saƙa domin samar da wannan ruwan zuma wanda magani ne ga mutane. Haka Allah ya ce cewa wannan ruwan zuma wanda shi ƙudan zuma ke producing magani ne shi ga mutane. To ita wannan sura shi yasa aka sa mata suratul Nahl, ma'ana akwai kalma a cikin suran an ambace ta. Kuma wannan suran Makkiya, an saukar da ita ne a Makka. Mun gane ko? Kuma daga cikin abin da wannan sura take nufin karantar da mutane shine a sanar da mutane ni'imomin da suke nuni akan wanda ya yi ni'iman, shi Allah Maɗaukakin sarki kenan. Shi yasa ya ce min maqasid sura at-tadhkiru bin ni'ami dallati ala al-mun'imi subhanahu wa ta'ala. Daga cikin manufofin wannan sura shine tunatar da mutane ni'imomi wanda suke nuni akan wanda ya yi ni'iman, tsarkakakke abin bauta na gaskiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ka'ida kenan ta karatun Alkur'ani. Mun gane ai ko? Ka'ida ta karatun Alkur'ani, a duk lokacin da mutum zai fara karatun Alkur'ani ba kuma a cikin sallah ba, to wajibi ne sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka Allah ya yi umarni a cikin wannan suran, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan za ka karanta Alqur'ani, to ka nemi tsari a wurin Allah daga shaitan wanda yake an kore shi daga rahmar Allah. To wajibi ne sai an karanta. Mun gane ko? Sannan kuma idan farkon sura ne, to wajibi ne sai an ce Bismillahir rahmanir rahim. Amma idan ba farkon sura ba ne, cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim dole ne, amma ka ce Bismillahir rahmanir rahim bai zama dole ba. Shi kuma Bismillahir rahmanir rahim ya kasance abubuwan da manzon Allah ya rubuta na wasiƙu zuwa ga wato sarakunan duniya waɗanda suke kafirai, manzon Allah ya buɗi wasiƙun da Bismillahir rahmanir rahim. Kuma ana amfani da Bismillahir rahmanir rahim wajen wallafe wallafe. Mun gane ai ko? Wato bismillah ana amfani da ita ta wajen dukkan abin da yake mai alheri. Idan za a faru wannan abin, to dole ne a yi koyi ta wajen yin amfani da Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane ko? To amma huɗuba ba a samu in manzon Allah zai yi huɗuba yana buɗe ta da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko Bismillahir rahmanir rahim ba. Ba a samu yana yin haka ba. Mun fahimta ko? Manzon Allah yakan buɗe huɗuba ne bil hamdi, da yin godiya ga Allah kai tsaye. Amma mu wani zubin za ga ko magana ake ko taro ake, mutum ba Qur'ani zai karanta ba sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. To wannan al'ada ne kuke, amma ba karantawa addini ba. Amma a karantarwa addini sai in Qur'ani ne za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim in za a karanta shi. Jama'a muna fahimta ko? In za ka karanta aya ta Qur'ani ne, to shine sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma wata magana in za ka yi ba ta da alaka da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun gane ai ko? Yawwa, shi yasa ya kamata komai a bi shi da ka'ida, domin in ka ce misali za ka yi abu, za ce to a ina ka samu da ka ce da ka faɗi haka ɗin. To shi yasa ya kamata da mu san wa'annan abubuwa, da fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sai dai in a sallah ne, amma wajibi ne mutum zai karanta Alqur'ani sai ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan farkon sura ne, wajibi ne sai ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Idan ba farkon sura ba ne ba dai yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim dole ne, amma Bismillahir rahmanir rahim bai zama dole ba. Kun gane ko? Tsarkaken sarki ya ce ata amrullahi, ma'ana al'amarin Allah ya zo.
Me yake nufi? Abinda Allah ya zartar na cewa zai yi makafirai azaba ya taho. A yaushe za a yi musu azaba? A kiyama. To wannan lokaci ya taho. Wala tastajilu, kan ma ku gaggawan, kada ma wato ku gaggauta haka. Abin ya riga ya taho, menene na gaggawa? Ya riga ya taho. Wala tastajilu, kada ku nemi gaggawan haka. Subhanahu, tsarkakakke ne shi, wa ta'ala, ko madaukakin sarki ne shi, amma yushrikuna, daga abin da suka kasance suke yin shirka. Iqtaraba ma qada Allahu bihi min azabikum ayyuhal kuffar, abinda Allah ya hukunta na yi muku azaba yayi kusa. Fala tatlubu ta'jilahu qabla awani, kada ku nemi a gaggauta muku kafin lokacin. Tanazza Allah, Allah ya tsarkaka, wa ta'ala ya ɗaukaka, amma ya ja'alu lahu al-mushrikuna, daga abinda mushrikai suke sanya mishi, min shuraka'i, daga cikin abokanan tarayya da suke yi mishi, nema mishi abokanan tarayya da suke yi. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga hakan da suke yi. Gane ko? Za mu ƙara aya ta aya ɗaya sai kuma mu tashi. Na'am.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا على من أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
A'a, an anziru ɗin ne. To za mu tsaya wannan aya kenan. Wannan ce aya ta biyu a cikin wannan sura ko? Inda yake cewa yunazzilu mala'ikata bi ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Domin tsaya nan kenan. Yanzu kowa sai ya riƙe, idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, to za mu so mu fassara daga aya ta biyu a cikin wannan sura. Mun fahimta ai ko? To anan ma mun zo sai mana Abubakar yayi mana aikace. Idan zai fara karantawa zai fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kai tsaye kawai fara ayar. Mun gane ko? Yana dama ya ce bismillahir rahmanir rahim ya karanta, yana kuma da dama da ba sai ya ce bismillahir rahmanir rahim ba. Mun gane ai ko? Abun ba wani rudani a ciki, harka ce ta ilimi. Duk abin da aka ce an same shi na ilimi, an sama ne daga addini, to ba rudani a ciki, ba sai an yi abin da kai ka saba da shi ba. Yau wannan ba abin da ya saba da shi sai ya rude, to babu rudani, harka ce ta ilimi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.